لا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 26 ga watan bakwai, shekara ta 1440 daidai, wanda ya dace da 1 ga watan huɗu, shekara ta 2019 miladiya. Muna darasi na takwas, aya ta 55 a cikin tafsirin Suratu Taha, wanda muke gabatarwa a nan masallaci mai albarka na Sheikh Ja'far Mahmud Adam rahimahullah da ke Sabuwar Gandu. Za mu tashi minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى. قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى.
Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin ƙissar da muka karanta ta Annabi Musa, a ƙarshe kuma sai yake mana bayani akan cewa wannan ƙasa ɗin ita ce tushe kuma ita ce asalin halittar ɗan adam. Wannan ƙasa da in ta taɓa rigarka kake karkaɗewa haka, wannan ƙasar da baka yadda ka zauna a kanta take haka, wannan ƙasar da in aka ɗebe ta aka watsa maka ita sai kai faɗa, wadda kake ƙyamar ka taka ta babu takalmi, to da ita aka halicce ka. Min al-ardi khuliqa al-insan, sannan kuma ilaiha ya'ud, da ita aka halicci ɗan adam kuma cikinta zai koma. Idan ya koma kuma ta cikinta za a fitar da shi a yi masa hisabi ranar tashin alkiyama. Shi yasa ce minha khalaqnakum, lamirin yana komawa minha da fiha ɗin nan, damiru minha wa damiru fiha yarji ila al-ardi al-mazkura qabla dhalik, wanda Allah ce alladhi ja'ala lakum al-arda mahdan wa salaka lakum fiha subula. To wannan al-ard din ita ce dai lamirin yake koma. Da wannan ƙasa muka halicce ku, a cikinta za mu mayar da ku, wa minha nukhrijukum, daga cikinta za mu daɗa fitar da ku, a bulluko da ku, taratan ukhra, karo na gaba. Wannan ƙasa, ya ku ƴan uwana, Annabi Adam babanmu da ita aka halicce shi. Kuma ku ɗin, duk wani ɗan adam da ka gani a duniya taba'un ne li Adam, mai bi ne ga Annabi Adam, kuma far'un ne anhu, wani reshe ne daga Annabi Adam alaihi salam. Kamar yadda Allah ce inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam. Me ka mathali Adam? Khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Kaga misalin Isa a wajen Allah kamar Adam ne yayi. Allah ya halicce shi da turbaya, sai ya ce da shi kasance, kuma ya kasance. So shi yasa babanku Annabi Adam da turbaya aka halicce shi da ƙasa. Ƙasa kuma ƙasan ma ka san taɓo, yumɓu, taɓo mai yauƙi, taɓon da yara suke iya yin kamar doki da shi ko su yi tukunya da shi. Ka san ƙasar kala-kala ne, akwai wanda tana iya ginuwa, akwai wanda ba ta ginuwa. To irin yumɓu, irin taɓo wanda ana iya gini da shi, a yi doki da shi, a ɗan yi tukunya da shi, kamar irin dandan kuwa ɗin nan. To da ita aka halicci Annabi Adam, wanda idan Aka yi wani abu in ya bushe aka kwankwashe shi zaka ji yana kwan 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 kwan. To da irin wannan ƙasar aka halicci Annabi Adam. Kera shi aka yi, Allah ya halicce shi da hannunsa. Ya Iblisu ma manaka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya istakbarta am kunta min al'alin. Malam, saboda daraja Annabi Adam alayhi salam, Allah Tabaraka wa ta'ala da hannayensa da suka dace da shi, da su ya halicci Annabi Adam. Kurin ya ce masa kasance, kuma sai ya kasance. Yumɓu ne sai dawo yana magana. To ciki kuma za mu dawo da ku, binne ku. In ka mutu za a mai da kai cikin ƙasa. Ɗazu ɗin mu ta baiwa Allah muka je makabarta muka binne ta. Subhanallah. Mace ce mai ciki da naƙuda, tana cikin naƙuda, cikin babba fa ta mutu, ɗan ya mutu. Da haka da aka zo binne ta, girmanta ya isa. Kabarin malam da aka zo, wallahi sai da aka daɗa faɗaɗa shi. Wawa keke da ƙyar, sai da mutane sun kai mutum biyar ana a hankali a hankali aka sa ta a ciki. Mijinta da 'yan uwanta su suka sa ta a ciki. Aka ɗauko tukane ana binne ta, ana sa ta, aka ɗauko tukane ana ta ɗorawa, ana liƙewa, ana ɗorawa, ana liƙewa, ana ɗorawa, ana liƙewa. Allahu akbar. A lokacin sai nake cewa wayyo Allah, Allah kai mana afuwa. Wannan rana yau da za a ce ga mutum yanda kake jinka, yanda baka son zafi, baka son a matse ka, a ce yau mutum a zo a ɗauko shi a tona wannan ramin a zura ka, ana gama zura ka, da an gama zuba ma ƙasan nan fa za a dawo maka da ranka ne kamar yadda kake a duniya. Sai a ce da kai to yanzu ka shiga wata duniya ta biyu, ka gama waccan rayuwar, ka shiga rayuwa ta biyu. Karamakallah, ka shirya wannan ranar? Ka yi tanadi wa wannan ramin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Astaghfirullah wa atubu ilayhi. Nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaik. Wallahi Allah, Allah wallahi ba za mu iya ba, wallahi mu gajiyayyu ne, ba mu isa ba wallahi. Allah rahamarka muke nema, Allah jin kayinka muke nema, Allah tausayawarka muke nema. Ina yan uwanmu da suka riga mu mutuwa? Suna ina? Suna cikin wannan kabarin. Ku duba yanzu nan fa, zama a nan ba za mu zauna ba sai an kunna mana fanka. Kuma ana ɗauke wuta yanzu duk sai mu ji ba daɗi cewa inna lillahi ko a ce a'udhu billahi duhu. Ka taɓa kwatanta yadda kabari yake da duhu? Kabari ka taɓa kwatanta yadda yake da duhu? Ka taɓa jin wani mai gata bari a kunna masa fitila? Ko baka san cewa ana dawo da mutum ran shi ba? To ƙarshen mu dai ƙasa ne. Duk inda ka ga mutum ya kai da cika da ɗaukaka da ɗagawa da matsayi da mulki da sarauta, duk abin da ɗan adam zai yi a duniya, ƙarshensa rami za a tona a binne shi. Ya je tarar da aikin da ya aikata. In khairan fa khairan wa in sharran fa sharra. In alheri yayi zai ga alheri, idan sharri ya aikata zai ga sharri. Ya ku yan uwana musulmi, ku sani a cikin ƙasar nan za a mai da ku kuma ciki za a fito da ku. Shi yasa Allah yake cewa fadharhum, ka rabu da su, yakhudu wa yal'abu, sai ta kutsawa su je su ta wasa, hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun, yawma yakhrujuna min al-ajdathi sira'an ka'annahum ila nusubin yufidun, khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla. Allah ya ce wa annabi ka ƙyale su, su yi ta wargin su, su yi ta wasannin su. Ba wannan rayuwar duniyar ba ne kuka shirya mata?
Baka so a ce maka za ka mutu, baka so. Amma ga alamu nan suna ta tabbata a gare ka. Da ba haka kake ba wallahi. Da ba haka kake ba. Girma yana ta zuwa maka, girma yana ta zuwa maka. Shekaru suna ta lulluɓe ka, furfura tana ta kama ka, ana ta nuna maka alama. Da baka da ɗa, yanzu ka yi ɗa. Ɗan naka ma shi ma ya girma, shi ma ya yi ɗa. Ɗan ɗan naka shi ma ya yi ɗa. Har yanzu baka wasu ba. Mutum nawa ka je ka binne cikin abokananka? Mutum nawa ka je ka binne cikin ƙannenka? Nawa ka binne cikin yayanka? Jirajirai, jarirai nawa ka je ka binne? Duk wannan bai ishe ka ka ɗauki izina ba. Astaghfirullah. Allah mun tuba. Allah mun tuba. Allah, idan za ka mana kamu, ka mana kamu mai sauƙi. Ya Allah, ka sa kiyaman mu tafi nan daɗi. Allah, ka sa kwanciyar kabarinmu ya fi nan daɗi. Allah, ranar da za mu tsaya gabanka kai mana lissafi, Allah, ka sa farin cikin ya fi na rayuwar ta duniyar nan. Za ku fito min al-ajdasi sira'an ka'annahum ila nusubin yufidun. Al-ajdas, kaburruka. A wata ayar ya ce wa nufikha fi sur fa idahum min al-ajdathi ila rabbihim yansilun. Qalu ya waylana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahmanu wa sadaqa al-mursalun. Hadha, wannan alƙawarin ar-rahman ne. Wai cewa suke, wai waye ya tashe mu daga wannan wurin? Wai irin an mutu ne bayan an zauna a kabari lokaci mai tsawo, Allah ya tashi mutane, wai sai ake cewa wai waye tashe mu? Mutane sun mimmike ila rabbihim yansilun. Wannan kwanciya da muka yi, wannan tsuguno da muka yi, wannan zaman da muka yi, waye tashe mu daga nan? Wannan alƙawari ne na Allah. Jama'a, wallahi Allah ya yi alƙawari, kuma ba zai saba alƙawarinsa ba. Ɗan adam ma in yi alƙawari cika yake, balantana Allah. Kullum muna ta ɗauka, muna sawa aka faɗinmu, muna kaiwa, muna binnewa, sai mu ta ji a ranmu ai mu ban da mu. Wa fi kulli yawmin lana maitun nushayyi'uhu. Kowace rana, wani malami yake cewa, muna da mamacin da muke rakawa kullum kullum. Insha Allah ba mutuwa ba unguwar ku sai an mutu a wata unguwar. Duk garin Allah in yawa, insha Allah ka je makabarta sai kaga tayi baki. Imma hamil wa imma mahmul. Kuna ta ɗaukan mutane a makara, kuna ta raka su, kuna ta raka su. Wani ya fi ka lafiya amma ya mutu yau. Wani ya fi ka wadata, ya fi ka son more duniyar, yana cikin tsakiyar ganiyar rayuwarsa, yana ganin ba shi ba ne, yana ganin lokacinsa bai yi ba. To lokacin da ka rafkana ɗin nan, ka saki jiki, kana ganin ban da kai ɗin, to sai dai mutum ya tarar da kansa a cikin kabari. Allah, Allahu akbar, astaghfirullah. Wa nufikha fi sur fa idha hum min al-ajdathi ila rabbihim yansilun. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا، هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. كاسم وصدق المرسلون؟ Manzannin da aka aiko su suka yi bayanin mutuwa da kiyama sun faɗi gaskiya, in ji Allah. Wannan ayar, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum Wa minha nukhrijukum taratan ukhra daidai take da faɗin Allah fiha tahyawna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun, kamar yadda Imam Ibn Kathir Allah ya masa rahama yake faɗa. Na'am, fiha a cikin wannan duniyar, tahyawun a cikin wannan duniya za ku rayu ya ku bayin Allah, kuma a cikin wannan ƙasar za ku rayu. Ba wani wanda ya isa a cikin ku ce ba zai rayu a bayan ƙasa ba. Ba wanda zai je sama jannati ya ce a can zai rayu. A ƙasa za ku rayu. Wa fiha tamutun, kuma a cikin wannan ƙasar za ku yi ta mutuwa. Na'am, akwai wanda yake da shakka? Akwai wani wanda bai mutu a bayan ƙasa ba? Wa minha tukhrajun, kuma daga cikinta za a fitar da ku. La ilaha illallah. Imam Ibn Kathir a cikin littafin tafsirinsa a ƙarƙashin tafsirin wannan aya ya kawo wani hadisin da ashabu sunan sun fitar da shi cewa manzon Allah wata rana ya halarci wata jana'iza. Yayin da aka binne wani mamaci, jana'izar da aka binne, sai manzon Allah ya ɗebi ƙasa a hannunsa sai ya zuba a cikin kabarin. Ya ɗebi ƙasa haka a cikin hannu ya zuba a cikin kabarin, sai ya ce min ha khalaqnakum. Ya daɗa ɗiban wata ƙasar ya zuba, ya ce wa fiha nu'idukum. Ya daɗa ɗiban wata ƙasar ya ce wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kuma daga nan ne dai za mu cire ku wannan ƙasar da aka binne ka, kuma za a daɗa cire ka, ka miƙe a gaban Allah. ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى. Bayan Allah ya yi bayanin wannan ayar ko, yanzu kun ga an kai mu maganar lahira da mutuwa da waye ko, dan a nuna mana cewa Fir'auna ya ƙaryata gaskiya, ya ƙaryata kiyama, ya ƙaryata rayuwa, ya ƙaryata waye. To sai Allah ya sake dawo da mu kissan nan ta Musa da Fir'auna. Walaqad haqiqa arainahu ayatina kullaha. Wannan ne bayani ne lil mawqif al juhudi alladhi waqafahu Fir'aun min al hujaj wal mu'jizat allati tarahaha amamahu Musa alayhi salam. Ana mana bayani ne dangane da taurin kai da musu da Fir'auna yake da shi bayan Annabi Musa ya kawo masa ayoyi da mu'jizozi da hujjoji, bayanai masu gamsarwa cewa akwai Allah kuma Allah zai tashe shi a kiyama. Amma wallahi fa kadzaba wa aba. Allah ya ce arainahu ayatina, mun nuna masa ayoyinmu. Wannan arainahu daga ar-ru'yal basariyya ne, gani na ido, al-muta'addiya ila maf'ulin wahidin. Amma falamma dakhalat alaiha al-hamzatu ta'addat ila ithnayn, awwaluhuma alha wa Thani ayatina. To sai ce ayatina yi idafa, ayoyinmu, ayoyinmu da muka nuna sanannu akan Annabi Musa. Sanda, ba Allah ya nuna wa Fir'auna sanda Annabi Musa ba, gashi ta zama maciji. Ba Allah ya nuna wa Fir'auna hannun Annabi Musa ya zama fitila ba? Allah ya ce sanya hannunka zuwa gefenka, kuibinka, takhruj bayda'a min ghairi su'in ayatan ukhra. Yana fitar da hannun walai haka kawai sai fitila haske. Duka wannan fa Fir'auna fa ya gani, ya ga wannan sandar tasa da ta zama macijiya. Arainahu ayatina, mun nuna wa Fir'auna ayoyinmu da ido ya gansu dukkansu da suke nuna akan wahdaniyatullah, cewa Allah shi ɗaya ne, da kuma ikon Allah da mulkinsa, da kuma gaskiyar Annabi Musa. Amma duk da haka fa kazzaba wa aba, Fir'auna ya ƙaryata, wa aba Yani aba an yastajiba lil haqq, ya ƙi ya karɓi gaskiya. Na'am, malamai suna cewa duk wanda aka nuna masa gaskiya ya ƙi ya ɗauki gaskiyar nan, to yana da sifa irin ta Fir'auna. Ka yi masa bayani dalla dalla, filla filla, wane kaza a daina kaza, wane kaza, yana gani ya ƙaryata, ya ƙi kuma ya ɗauka. Wannan kuma yana faruwa ba ɗaya ba, ba biyu ba. Ƙin gaskiya da kau da kai sifa ce irin ta Fir'auna. Kazzaba wa aba. Kamar yadda suka ce wa Annabi Musa, wa qalu mahma ta'tina bihi min ayatin litasharana biha fama nahnu laka bimu'minin. Duk lokacin da duk ayoyi da mu'jizozin za ka mana ya kai Musa, dan ka sihirce mu, wai duk abin da Annabi Musa zai nuna musu, wai su ba sai da wai sihirce su zai yi. Fama nahnu laka bimu'minin, ba za mu taɓa yin imani da kai ba, ba za mu taɓa yadda da kai ba. A wani wurin idan ya zo ya nuna musu ayoyin Allah da ya kamata su yi imani, sai su fashe da dariya, dariya ta wulakanci. Ana fa nuna musu su yadda Allah shi ɗaya ne, kawai sai su fasa da dariya. Falamma ja'ahum bi ayatina idahum minha yadhakun. Yayin da ya zo musu da ayoyinmu, sai gashi suna ta fashewa da dariya akan ayoyin da muka ba su. Wannan ayar tana ƙarfafa mana, tana mana bayani akan musu da Fir'auna yake da girman kai da Fir'auna yi. Kuma Allah ya tabbatar ya ce fa kazzaba wa aba, ya ƙaryata, ya ƙi ya bi gaskiya. Malam ya ce?
قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى.
Kun ji abin da suka gaya mai? Da ya zo gurin Fir'auna, na gaya muku mun dawo kisa ko? Da nan Musa zo wajen Fir'auna, ya yi masa bayanan da zai masa. Kala, kun ji magana Fir'auna, aji'tana litukhrijana min ardina bi sihrika ya Musa? Daman zuwa kai, aji'tana, ka zo mana ne, litukhrijana min ardina, ka fitar da mu daga ƙasanmu. Wai gaya musu ke da wannan malam, malam, hey, tsallako nan shigo, ba shi wuri malam. Aji'tana litukhrijana min ardina. Kaga shi mai mulki kullum idan kana gaya masa gaskiya, ku gane wannan bayanin, wato shi gani yake za ka ƙwace masa mulkinsa da sarautarsa. Shi yasa malamai suke faɗa yawanci masu mulkin da ba sa son gaskiya, to za ka ga galiban suna faɗa da malamai masu da'awa. Amin. Lesh, saboda suna ganin cewa idan mai da'awa zai zo ya yi wa'azi ya faɗi gaskiya, to zai toni asirin wata ɓarna da suke yi ko da suke da niyyar su yi. Shi yasa ba sa so su ji wani yana magana in ba su ba, ba su yadda kuma a faɗi gaskiya ba. Yanzu wannan ai duk abin da Annabi Musa ya faɗa ai a gaban ku aka faɗa, ko ta illa a ciki? Amma ka ji ansar da Fir'auna ya ce mai, aji'tana litukhrijana min ardina bi sihrika. Dama yanzu kai Musa zuwa kai dan ka kore mu daga garin mu da wannan sihirin naka. Wai wannan wa'azin nasa, wannan annabtan nasa, wai sihiri ne dan ya nuna wa mutanen gari cewa Musan matsafi ne ba annabi ba ne. Shi yasa ce bi sihirika ya Musa, da sihirinka. Malamai suka ce Fir'auna ya gaya wa Annabi Musa wannan magana ne ala sabili wato at-tahdidi wal wa'id, yana ja masa kunne. Kai zuwa kai kana mana magana, so kake yi ka cire mun ka kore mu daga garinmu da sihirinka ko? Ka zo mana ne daga garin da ka gudo? Haka Fir'auna ya gaya masa wallahi.
Ka ji ba wai ya gudu. Ka zo ne ka nuna mana wata sanda da wani hannunka mai haske, wata sandaka da take zama maciji, don ka ƙwace min mulki na, a ce kai ne mai mulki ba ni ba. Likai tukhrijana min ardina, garinmu da muka rayu a ciki. Wai kun san wani gari ne wannan? Masar. Wannan Masar ɗin da kuke gani ga ta yau a hannun musulmi. Wannan Misran so kake, Fir'auna ke so kake ka kore ni? Tsinan ne kenan Fir'auna. Abinda wai Annabi Musa ya zo da shi fa, wai sai ya ce wannan abun wai sihiri ne. Dan me? Dan ya cire tasirin da'awar Annabi Musa a zukatan masu sauraronsa. To haka yake faruwa yanzu ma, wataƙila yayin da wani ya zo yana faɗan gaskiya ko malamai suka tsaya akan gaskiya, ba sharrin da ba za ka ji ana faɗa ba. A ai biyan su ake yi, a ai wasu suke yi wa aiki. Alƙalli an sa wa mai sauraron ka shakka akan sha'aninka, cewa ai kai wakilin wani ne, ai kai ma'aikacin wani ne ai. Wannan ma'anar wannan magana da Fir'auna ya ga a nan Musa ta maimaitu a wurare da yawa a cikin Alƙur'ani. A wani gurin kamar yadda ya zo a cikin Surat Shu'ara, Fir'auna cewa ya qala lil mala'i hawlahu inna hadha lasahirun alim. Qala lil mala'i hawlahu, da Annabi Musa ya bayanin sa, sai Fir'auna ya ga manya-manyan mutanen da suke gefensa. Kun san dama a fadarsa yana zaune, to akwai manyan mutane, manyan kafirai waɗanda suke gefensa, yan ziga, in ya ce ai ƙwarai kuwa. Sai ya ce waɗannan mala'u haulahu da suke gefen shi, inna hadha la sahirun alim. Lalle wannan mutumin Musa yake nufi, matsafi ne mai ilimi akan tsafinsa. Bai yadda fa ya ce wa Annabi Musa annabi ba ne ba. Yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihri famadha ta'murun. Kaji mai wayo. Wannan matsafi ne masani akan tsafinsa, ya zo ne da niyyar ya kore ku daga garinku. Malam sun zauna suna jin daɗi irin nasu, suna ganin Masar ga ruwa ga komai ga waye ga waye da sauransu. Sai Fir'auna yake so ya haɗa Musa faɗa da mutanen gari. To wannan matsafi ne so yake ya ƙwace wannan mulkin nawa ya kore ku a garin. Fa ma za ta amuruna, me za ku yi umarni, me za ku yi? Kyale shi za ku yi? To yana daga cikin hanya akramkallah da maƙiya Allah suke bi in suna so su yaƙi bayin Allah na ƙwarai, sai su yi ƙoƙarin gwara su faɗa da mabiyansu. In an ga kana da ƙarfi, kana da ƙwari, kana da kaza, kana da kaza, sai a ga ya wace hanya za a bi a haɗa ka faɗa da kai da mabiyanka. Sun yi da yawa. Wani yana tafiya yana ja yana ja yana yi, alhamdulillah. An yi, an yi, an yi, za a sarrafa shi ya gagar, sai aka kawo kuɗi. Da aka kawo masa kuɗi aka ce gashi nan wannan naka ne, malami ne. Sai kuma aka kira ɗaiɗaikun ɗalibansa aka ce kun ga san hannunsa, kun ji godiyarsa, kun ga kaza, to mun ba shi kuɗi ne ya raba muku. Eh, kai fa an kira ka an ce maka naka ne, taƙila kana da 'yan buƙatunka, 'yan larurorinka, 'yan waye-waye, ka yadda ka karɓa. Sai su juya can kuma sai su ce ai mun ba shi ya raba muku ne. Wallahi tallahi wani lokacin ba mamaki 100,000 suka baka, sai a ce ai 500 aka baka ko miliyan guda aka baka. Suna iya raba kanku kuma akan siyasa ma. In kuɗi bai raba ku ba sai a raba ku akan siyasa. Sai a samo muku wani abin da za a sa muku a tsakaninku, ku wayi gari kuna faɗa da malamanku akan jam'iyyar siyasa, ku zazzage su. Ga ɗalibi ya iya setting ne, shiryawa ake yi.
Shiryawa ne ake yi. Allah kalli ya daina sauraron ka. Alƙalli da masoyinka ne, yanzu ya zama maƙiyinka. Duk ana yi. Ina faɗin wannan saboda samari matasa, wataƙila Allah zai muku nisan kwana, za ku ga abubuwa da yawa. Fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Shi yasa wani babban malami cikin magabata salaf, wani sarki ya zo masa ziyara. Asali sarkin aiko masa ya ce a gaya masa ya zo zai karantar da 'ya'yansa, kuma yana da fatawa zai mai tambayoyi. Sai malami ya aika masa ya ce a gaya masa, ranka ya daɗe, ai ilimi daga gidanku ya fito. In ku masu sarauta kun girmama ilimi sai ya girmama, in ku wulaƙanta shi sai ya wulaƙantu. Magana ce ya gaya masa. Sai ya ce to ni na tashi na tarar da malamai na da iyayena da waɗanda suke layin ilimi ba sa tashi su je gidan wani mai mulki don su koya masa karatu. Mai mulkin ne yake zuwa wajensu. Al'ilmu ya'ti wala yu'ta. Al'ilmu yu'ta wala ya'ti. Ilimi zuwa masa ake, ba shi ke tashi ya je ba. Wasiƙa ce ya turo aka gaya mai, ya ce wa ɗan aiken juya bayan wasiƙar, ba zan ɓata wata takarda ba, juya bayan wasiƙar, wasiƙar tasa ɗin za a maida masa amsa. Hakan ya rubuta masa amsa, ya ce ka gaya masa, ka ce masa ya tattaro ya taho ya zo ya ɗauki ilimi. Kuma ka gaya masa, ka rubuta in zai taho ya taho shi shi kadai. Shaida ya zo neman karatu kenan. Sarkin nan ya gani ya yi shiru, ya ce gaskiya ne. Ya kama hanya ya taho. Ya taho ya tarar da malami yana karatu a majalisinsa. Sai ya ji ana kwankwasa ƙofa, sai ya tura wata yarinya a gidansa ya ce je ki bincika waye ne. Ta je ta duba sai ta ga ai babban sarki ne da fadawansa da 'yan rakiya. Ta zo ta gaya malam, sai ya ce ki je ki gaya masa ya shigo amma shi kadai. Haka malamin nan ya shigo, sarkin nan ya shigo, ya tarar da shi yana darasi, ya ce zauna nan, ya ba shi guri ya zauna ya ci gaba da karatu. Bayan ya gama sai ya ce me kake da shi na tambaya? Ya masa tambayoyin da zai masa. Ya ce to 'ya'yan sarki ana kawo su makaranta ne su yi karatu, ba wai malami ne zai tashi ya tafi ya je koya musu ba. Shi ma sarki ya zo ya zauna ya ji karatu. Shi yasa sarakunan da suke jin cewa musulunci suke wakilta, ba yanzu 'yan zamani ba yawa yawansu, suna mutunta ilimi da malamai. Da ƙafofinsu suke takawa su je su yi karatu. Ni na san wani sarki a ƙasar nan arewa, ni na san shi, babban sarki ne, amma wallahi na san lokacin da daga gidansa yake takawa da ƙafa, ko mota baya hawa, yana zuwa wajen limamin gari, yana zuwa gidansa ya ɗauki karatu irin lokacin walaha ƙarfe 10, ƙarfe 11. In ya gama sai ya je ya ɗaura rawani ya je fada ya zauna. Mu ko yanzu an aiko mana ma sarki yana neman mu, ai mutum ma dakatar da komai zai yi. Sauri maza maza ka an samu dama, an samu alfarma. Malu shahid kan na cika kisa tana da tsawo, barin taƙaice ta. Bayan sarkin nan ya gama sai ya ɗauki wani abu zai bashi, ya ce gashi, ya ce a'a, ya ce na haɗa ka. Sarkin nan ya ce wa wannan malami, ya ce na haɗa ka da girman Allah, ka yi min arziki ka karɓi wannan abu. Ya ce ina shaida maka ba zan karɓa ba, ka koma wajen waɗanda ka zalunta ka ɗauki kuɗinsu ka mayar musu kuɗinsu ka ba su, sun fi ni buƙata. Sai sarkin nan ya ce wallahi wallahi kuɗin gado ne, ba kuɗin mulki na ba ne, ba kuɗin sarauta, wallahi kuɗin gadon mahaifina ne, saboda na san halinka, bari in ɗauko maka masu tsarki daga cikin kuɗin gado ka. Sai ce to ban da buƙata. Ya ce ban da buƙata, na gode.
Ya ce to ai kana da almajirai da ɗalibai, ka karɓa mana ka ba ɗalibai. Sai ce ayya, ya ce ai za ka haɗa ni faɗa da ɗalibai na. Ya ce yayin da na karɓi kuɗin nan na je na bayar, yanzu wani sai ya koma gefe ya ce ai malam ya riƙe mai yawa ni ya bani kaɗan, ko kuma a ce ai wani na kusa da shi ne ya fi bashi da yawa ni ya bani kaɗan. Shaiɗan zai iya saƙa musu wannan. To ka banni da ɗalibai na muna zaman lafiya yanzu, tsakani da Allah muke mu'amala, babu kuɗi a ciki. Ya ce tattara kayanka ka ƙara gaba. Haka aka yi ya tafi. Malu shahid, suna zuwa don su je su nemi ilimi a wurin malamai su karɓi gaskiya. Fir'auna shine babban sarkin da ya nuna wa sarakuna, azzaluman sarakuna, faɗa da musulunci. Duk wanda yake so ya yaƙi musulunci to yakan karanta tarihin Fir'auna ya ga yaya Fir'auna ya yi ƙoƙarin ya wajiga Annabi Musa. Da haka saƙon da ya gaya mutane ya ce to wannan mutumin matsafi ne kuma mai ilimi ne a tsafin, ku yi a hankali da shi, kuma ƙarshen tsafinsa abin da yake so ya kore mu daga garinmu Misra. A wata ayar cewa suka yi, qalu aji'tana litalfitana amma wajadna alayhi aba'ana wa takuna lakum al-kibriya'u fil ardi wa ma nahnu lakuma bimu'minin. Kai Musa da Haruna, daman zuwa kuka yi ku juyar da mu akan abin da muka tarar da iyayenmu da kakanninmu suna yi, ku raba mu da addinin iyayenmu da kakanninmu, ku zama ku ne kuke da girma a bayan ƙasa. To wallahi wa ma nahnu lakum bi mu'minin, mu ba za mu yi imani fa da ku ba, ku tattara kayan ku tafi. Aka gaya Musa da Haruna a fadar Fir'auna. Bayan wannan sai Fir'auna ya daɗa ƙaro wata magana ta firgitarwa da tsoratarwa don ya gigita Annabi Musa. Me ya ce masa malam?
فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى.
Allahu akbar. Ran Fir'auna ya ɓaci. Mu za ka nuna wa tsafi? Mu za ka nuna kai mai ilimi ne? Falana'tiyannaka bi sihirin mithlihi. Sai mun zo maka, wallahi sai mun zo maka da wani tsafi irin wannan. Ka duba wulakanci, wai har yanzu yana maimaita abin da Annabi Musa ya wai tsafi ne wai. Falana'tiyannaka bi sihirin mithlihi. Wannan falana'tiyannaka jawabun ne li qasamin mahzuf. Ai wallahi, kamar cewa yayi wallahi lana'tiyannaka bi sihirin mithlihi, wallahi sai mun zo maka da wani abu na tsafi irin wannan abun da ka zo da shi. In kana gadara tsafi ne, mu ma matsafa ne. Allahu akbar. Ana faɗa da annabi kenan. Faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa. Ran Fir'auna ya ɓaci, sai ce ka sa mana wani lokaci, kai za ka sanya mana lokaci. Ij'al bainana wa bainaka maw'idan, wani lokaci na nukhlifuhu nahnu wala anta, da mu da kai ba za mu saba wannan alkawarin ba. Ka sama mana wani wuri makanan suwa, wato da mu da kai daidai. Suwa ɗin nan kaman sawa'u ne, daga al-istiwa'u ne, shine suwa. Makanan suwa, makanan sawa, makanan adl, makanan wasat, wuri na tsakiya. Ya maka daidai, ya mana daidai. Faj'al bainana wa bainaka maw'ida la nukhlifuhu nahnu wala anta. Wanda duk yi mana daidai, ni da kai ko da mu da kai. La ilaha illallah. Kalmar na nukhlifuhu ɗin nan daga al-ikhlaf ne. Al-ikhlaf a larabci al-ikhlaf shine adamu injazil wa'di.
Ƙin cika alkawari shine al-ikhlaf, saba alkawari, kar mu saba da mu da kai. Suwa kirar Ibn Amir da Asim da Hamza, Ibn Amir da Asim da Hamza suwa suka karanta makanan suwa. Sauran masu kira'a kuma makanan siwa, makanan suwa, makanan siwa. Amma duk kira'atain ɗin ma'anarsu ɗaya ne. Fir'auna ya tsoratar da Musa, ya firgitar da shi, in kana gadara da tsafi ne, mu ma za mu zo mu yi, ka fito, mu ma mu fito, ya kai Musa, wallahi har da rantsuwa, wallahi sai mun kawo maka abin da irin wannan abin da ka kawo, sa mana lokaci, wai dan ma a tsoratar shi, kai za ka sa lokacin ba mu za mu sa lokaci ba. Za a yi mubaraza, za a yi munazala, babu saba alkawari. Kuma ka sa mana shi makanan suwan, wuri ne a tsakiyar gari. Yana cin makanan suwan, wuri a tsakiyar gari, tsakiya inda kowa zai zo. Ba za a ce an kai shi wani lungu wani ba zai iya zuwa ba, ko an kai shi nesa talaka ba zai iya takawa je ba. Idan kun lura da wannan ayar, Fir'auna ya gaya wa Musa wannan ne, wato yana ganin kamar shi yake da nasara akan Annabi Musa, kuma ya shirya zai rugurguje Annabi Musa. To a nan wato yana daga cikin abin da za ku gane hila ta azzalimi, hila ta makaryaci, yana da barazana. Idan baka nutsu ba, makaryaci zai iya maka barazana ya gigita ka. Mu za a yi wa kaza, za mu yi maganin ku wallahi. Mu za a yi wa alfahari, a ta tsoratar da kai, a ta faɗan abubuwa. Amma duk abin da zai faɗa bai wuce matsayin ɗan adam ba, dan bai isa abin da mala'ika zai yi ba. Ka nutsu ka gane, ko da wata ran tsautsayi zai sa ka faɗa. Mutuwa akan ra'ayi shine maza, mutum ya zama namiji yana kan ra'ayinsa na gaskiya ya mutu a kai. Wanda ya kashe kama ga duniyan nan tana nan a shimfiɗe a gabansa, ka ba shi shekara 200 ko 2000 ko miliyan 2 ko tiriliyan 2, zai biyo ka, rakiya ma zai maka, ya kashe ka kuma ya zo ya raka ka. Shi yasa ya ce falana'tiyannaka, wallahi sai mun zo maka. Faj'al bainana wa bainaka maw'ida, ka sa mana lokaci. Qur'ani ya kawo mana labari cewa Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya karɓi wannan tayi da Fir'auna ya masa, ya karɓa kuma ya masa raddi. Qala maw'idukum yawmuz zina wa an yuhshara an-nasu duha. Annabi Musa ya ce mu haɗu, maw'idukum yawmuz zina. Karanta.
قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى.
Ya salam.
فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى.
Shaka. Kala yanzu ba Fir'auna ne ta yi ba, ka sa mana lokaci. Annan Musa ya ce an karɓa, za a sa lokacin. Mau'idukum yawmuz zinati, ranar alkawarin haɗuwar mu shine yawmuz zina. Wata rana ne da Banu Isra'ila a wannan lokacin suna zuwa suna caɓa kwalliya su yi ado, a haɗu a wuri guda, a taru kowa yi wanka ya ƙure a daka. Mutum zai wato ba ƙaramin dalili ne zai sa mutum bai zo wannan gurin ba yawmuz zina ɗin nan ba.
Kowa buri yake yau zina ta zo yayi wanka ya fito, maza da mata, kowa da kowa. Sai da Musa ya darje ya ga ranar da ake haɗuwa a cika a gari, ya ce mau'idukum yawmuz zina, kuma an yushara nasu duha. Ina so a taso mutane su zo tun da safe dan a yi harka, kar ma a ce dare yayi. Kenan an mai ta yi ya amsa, ba irin ka ba ne matsoraci a ce ka za ka kai nukuli. Amsawa ya yi. Kamar da aka zo yaƙin Badar ne, ai kafirai suka fito suna alfahari, ina kaza, ina kaza, ina wane ne, ina wane ne. Wani ya tashi ya magana, kafirai suka ce kai, maza muke nema ba mata ba. So Ali bin Abi Talib wanda aka taso, ya Rasulullahi, ba mu guri mu fita mu fara. Za a fara bugawa ne ranar Badar. Suka waro tsagerun cikin su, kafirai suka waro tsageru, suka ce in kun isa ku fitar mana da maza. Suke gaya musulmi ku fitar da maza su zo a fara zubi farko tukunna. Musulmi fitowa aka yi, aka zuba kuma aka yi turmi ɗaya aka zubar da su tukunna. Kai, Allahu akbar. Allah wadaran namijin da ya zama mace. Mata sai dai hijabi da ɗan kwali, namiji fa a tsaye yake. Kai, ni abin da Annabi Musa a nan yayi ya burge ni matuƙa wallahi. Mau'idukum yawmuz zina wa an yushara an-nasu duha. To ya gaya wa Musa, ya gaya wa Fir'aun, ya ce a fito, kuma babu tsoro, bai firgita ba. Ɗazu an ba da labari, za mu zo mu ba da labari. Fa'aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Za mu zo mai magana mai malamai suke nufi akan wannan. Amma Annabi Musa ya yi mazakuta a nan sosai. Ka duba mulki irin na Fir'auna fa, ya ce a fito ɗin saboda ya san yana da Allah. Idan ka san kana da Allah, wallahi kada ka yi shakka. Ka faɗa musu ka ce wallahi insha Allah mun ke da nasara. Abinda ake so, kyautata alaƙarka da Ubangiji. Ina so a fito da safe daidai lokacin da rana take fitowa, don mutane su ga abin da zai faru tsakanin ni da kai, ya kai Fir'auna. Kenan Musa ya karɓi saƙon kuma da hazama. Mai littafin Alkashaf Zamakhshari yake cewa me yasa Annabi Musa ya zaɓi yawmuz zina? Saboda rana ce ta taro ko yana so ya yi abin da za a samu uluwu kalimatillah, kalmar Allah ta zama ita ce a sama. Ya gama tara mutane. Kamar ai kissar Rabul Gulam ne, Ashabul Ukhdud. Wannan sarkin da ya so ya kashe wannan yaron mai tauhidi, ya ce ba za ka iya kashe ni ba, yaron ka ya daɗe ya kai basaraki. To yaro ne aka kama shi, an sa shi wai je koyi tsafi dan saboda sai ya ce musu me?
قال بل ألقوا.
Sai me?
فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى.
Me ya faru da Musa?
فأوجس في نفسه خيفة موسى.
Me Allah ya ce masa?
قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى.
Sai me kuma?
وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا.
Allahu akbar.
إنما صنعوا كيد ساحر.
Ya ilahi.
ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Sai me faru?
فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى.
Labari sai wani sati insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa ne daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi na kuskure, Allah ya fi mana. Insha Allah wani sati inda rai da lafiya za mu ji yaya Musa ya ƙare da matsafa. Allah ka mana maganin matsafa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.